Ka ɗan ɗaga murya.
Na ɗauko Fankani zuwa Ubajara, kamfaninmu kenan.
Suna
So na zo Ilele a nan Santraco, sai waɗannan mutanen suka tare ni. Lokacin da suka tare ni, 'yan farauta ko mutanen Kano, Rano Local Government. So lokacin da suka tare ni suna buƙatan za a je gida sallah. Sai nake gaya musu cewa kamfaninmu ya hana ɗaukar fasinja, ga kuma ku 'yan uwana ne za ku kuma ga kuna da yawa, ba zan ɗauke ku ba.
Na'am, na'am.
To bayan mun yi haka, na yi tafiyan kilomita 2, sai ni ga cewa na bar 'yan uwana a kudu suna neman taimako. Ni ƙara jiyowa, ni zo ni same su, suna mamaki. Ni ce ba zan iya barin ku a nan ba domin na san za ku je.
Saboda suna Hausawa.
Saboda kuna 'yan uwa na Hausa mu.
Gaskiya ne.
So mun taso lafiya, ba inda muka samu cikas ko wani abu, sai da muka zo Uromi. A nan Uromi muka samu 'yan vigilante, sai suka tare mu cikin gari. Da suka tare mu, suka tambaye ni ni ɗauko, na ɗauko waybill na zahirin kayan kamfani ne ɗauko. Gashi wannan mutanen fa, ni ce 'yan uwana ne ni ɗauko daga Fatakwal, za su je gida sallah, ko mutanen Kano ne. Sai ya ce ba ruwansa, su sauko, bai yarda da su. To lokacin da ya faɗi haka, ɗaya daga cikinsu sai ya hau saman motan, sai ya samu karnukansu da kayan aikin su, irin wannan ordinary bindiga. To yana ɗaukowa yana saukowa, sai ya gaya ma 'yan uwansa su 'yan Uromi ɗin, sai ya ce musu, "These people na kidnappers, Boko Haram." To yana faɗin wannan magana sai aka fara fasa min windscreen, shi ɗan vigilante, kwamandan nasu shine. Sai aka fasa min windscreen, aka fasa min glass, aka fara jifa na, sai duka, sai duka. To lokacin da ni buɗe ƙofar yaron mota in fito, to su kuma sun farma mutane na da ke sama, sai kisa, sai duka. A nan ɗan bijilantin babban sai ya samu hinkom da wani dattijo da ake kira Haruna. Mu da yake Allah bai ƙara kwanan mu ba, da wani ƙaramin yaro. To a wani lokaci sai ya samu a mota, muka je police station. Yana zuwa police station da wannan bindigogin da ya gani, ordinary bindiga, sai ya ce ma police, ai ga 'yan kidnappers sun kawo. Su kuma 'yan ke police sai suka ɗauke mu, suka caje mu, suka rufe. To kafin shi ya koma, umarnin da ya ba mutanensa na a kashe na 'yan kidnappers, kafin ya koma an kashe mutum 16 zuwa 17, an kona su. Kuma maganar da gwamna ya ce wai faɗan kabilanci, ƙarya ne. Ba kowa, ba kowa, ba kowa. Daga nisa 'yan bijilanci suka tare mu, suka yi mana wannan kisan gilla. Bijilanci ne suka yi mana kisan gilla.
Already akwai wani ɗan okada da ya zo ya ga lokacin da aka fara sako da mutanen. Ya rugo da gudu, ya zo ya samu mu a ofis da ni da ciyaman. Sai ya ce mana akwai matsala fa. Ya ga wani Dangote, 'yan bijilanti sun tare shi, suna sauke mutane akan motar shi. Ya san halinsu, yanzu ƙarshe wani wulakanci za su yi musu a gurin. Sai na ce ma ciyaman, na ce to ni bari na je gurin, kai ka kira DPO ka sanar mishi ga abin da yake faruwa, bari na isa gun don na ba su information. Wallahi ko da na zo wannan gurin, na samu already su sun wuce da su station, motar an faffasa ta, sun fito da mutanen. Ina tsaye a gurin da itace da adda da dutse, dukan mutane kawai suke, suna dukan mutane. Ko da na iso gurin ma sun kashe kusan wajen mutum uku.
Wai ba mata ba a kira police station ba ne ba?
Ba an ta kiran police, ba su daga waya ba.
DPO ma bai daga ba.
An ta dama ni abin da nake zargi kamar sun shirya abin ne, saboda abin da yasa na ce kamar sun shirya, saboda kwana 2 kafin a yi wannan abin, 'yan sanda sun shigo mana cikin kasuwa nan. Babu izini, ba sanayya, ba komai, suka zo suka dinga ɓaɓɓalla ƙofofin mutane, suna ɗiban kuɗi da wayoyi da gatari a nan. Muna shirin mu samu lokacin da za mu je mu bincike su kenan da ciyaman, me dalilin zuwa yin haka, kuma sai ga wannan labarin. To a taƙaice sun sa musu tayoyi, sun saka wuta, sun ƙona su.